Wane hali kuke shiga yayin da aka ƙwace muku asusunku na WhatsApp? Mutane da yawa suna turo saƙonni da tambayoyi, shin me yasa ake ƙwace musu asusunsu na WhatsApp, kuma yaya za su yi su dawo da shi? Ku zo mu ji. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Lakshara, wanda a yau za mu tattauna ne akan ƙwace asusun WhatsApp, wato hacking ko kuma dakatarwa. Mafi yawan lokuta mutane da dama sukan tambaya akan cewa menene dalilin da yasa ake ƙwace musu asusunsu na WhatsApp, kuma wane hanyoyi za su bi wajen ganin sun dawo da shi. Wannan matsala ce wadda bata bar ƙanana ba, bata bar kuma manya ba. To amma kamar yadda aka ce rigakafi ya fi magani. Kafin mu je mu bayani akan yadda ake dawo da asusun WhatsApp ɗin, bari mu tattauna akan menene ma yasa ake wannan hacking ɗin, kuma wane hanyoyi za ka bi wajen ganin ka kare kanka. Misali, idan muka ɗau ɓangaren lafiya, akwai abin da ake cewa prevention, akwai kuma curative. Ma'ana masu ba da kariya kamun cuta ta faru da kai, da kuma waɗanda za su kula da kai su baka magani bayan cutar ta faru da kai. Wanda a ƙasashen da suka ci gaba ana ba wa ɓangaren masu ba da kariyan nan muhimmanci fiye da masu ba da magani bayan cuta ta samu. Saboda me? A magance matsala tun kafin ta faru ya fi zama mai muhimmanci, ba sai bayan ta faru ba. Mafi yawan waɗanda ake ƙwacewa asusunsu na WhatsApp ba sa amfani da sahihin WhatsApp da ya fito daga kamfanin Meta, wato kamfanin da suka yi WhatsApp ɗin kenan. Suna amfani da wasu WhatsApp ne wanda wasu ne suka zauna suka ƙirƙire su, amma sai suka saka wasu features, wasu yanayi wanda suke masu kyau kuma masu ƙawa ga mutane. Ɗan adam mutum ne mai son ƙawa, saboda haka idan an sa mishi wani abu wanda zai yi attraction ɗin shi, to dole zai amfani da wannan abun. Yawanci in muka ɗauki irin wannan WhatsApp ɗin, kamar irin su GB WhatsApp da sauransu, za mu ga suna da wasu abubuwa waɗanda normal WhatsApp ba su da shi. To wannan abubuwan su suke jan hankalin mutane na su je su yi amfani da su, wanda kuma ba sahihan manhajoji ba ne ba. Kana amfani da su, bayananka ba su da sirri. Duk wani abu da ka saka a nan kai tsaye su wa'innan waɗanda suka je suka ƙirƙira suna samu. Saboda haka ƙwace wannan WhatsApp ɗin naka ba zai musu wahala ba. Wanda kuma idan sun ƙwace maka, ba kawai ƙyale ka za su yi ba, za su yi ta tura mutanenka saƙonni ne, wataƙila na neman wata buƙata, wataƙila kuma na ɓatanci. Wasu za su yi tunanin kai ne, wataƙila a yi damfara da sunanka, ko kuma a gaya wani maganar da ba ta da daɗi duk da sunanka, a zuwan kuma kai ne. Saboda haka ya kamata mu kiyaye da amfani da WhatsApp ɗin da yake ba sahihi ba, da kuma shiga wasu gurare waɗanda suke ba ingantattu ba. To amma idan duka wannan matsala ta faru, ya za a magance? Na farko, za ku shiga website ɗin su kamfanin WhatsApp na Contact WhatsApp. Idan kuka shiga Contact WhatsApp, akwai bayanai da za ku saka kamar yadda kuke gani, kama daga lambar waya wadda aka yi wa hacking ɗin, da kuma email da su WhatsApp ɗin za su tuntuɓe ku, da kuma ku rubuta dalilin da ya sa kuke nema a magance muku wannan matsala, wanda ga shi nan mun rubuta, kuma zan ajiye a description ko kuma comment na wannan bidiyo, don idan wannan matsala ta faru kawai ku ɗauka ku je ku gani, ku saka, za ku tura musu, sai ku jiraye su na tsawon awanni 24, za su turo muku da feedback na abin da ya faru. Daga nan kuma WhatsApp ɗinku zai dawo ya ci gaba da aiki kamar yadda yake a baya. Amma kamar yadda na faɗa, dole ya kamata a ce ana ba da kariya kafin ma a ce an ƙwace maka wannan asusu naka na WhatsApp. To duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora bidiyo. A kwa ma iya danna like idan bidiyon ya burge ku, kuma ku danna sharing don raguwar mutane su gani. Na gode, mu huta lafiya.